Abban Sojoji, littafi na 201. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 201. Littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda lokacin da Jihad ta koma part ɗinsu bata kawo komai a ranta ba, tana shiga bedroom ɗin ta ja ƙofa ta rufe har da mamurɗake. Kafin nan ta juya ta koma saman fankacecin gado ta kwanta tana faman sauƙi ajiyan zuciya. Hannu ta saka ta janyo bargo ta lulluɓe jikinta da shi har fuskarta. A ta baya a littafin da gabata a wurare ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin ya samu rubutu daga Boss Bature, wanda ni Sadiq Namiji nake karanto muku shi. Barka da sallah mutanen Nijar, Kamaru, Chad, Ghana, har da ma Cote d'Ivoire, kai har ma da Cotonou. Wani irin shu'umin murmushi Junaid ɗin ya saki, don tuni ya shiga bedroom ɗin yana laɓe cikin labulen ɗaki. Hannu ya saka ya zame curtain ɗin. Ya fito cikin sanda yake tafiya, sai da ma ya fara zuwa wurin switch ya kashe hasken ɗakin tukunna ya nufi saman gado. Ta natsu cikin bargo, san ma bata ji lokacin da ya kashe light ɗin ba. A gaban gado ya tsaya tare da sanya hannuwa ya zame wandon baccin jikin shi, ya ɗebe rigar, ya rage daga shi sai short. Ya haye saman gado cikin sanda yake rarrafawa har ya zo saitin inda Jad take kudundune a cikin bargo. Ba zato ba tsammani ta ji mutum a saman jikinta. A firgice ta yi wani yunkuri ta jefar da bargon gefe ɗaya. Bata iya gane wane ne ba saboda duhu. Jikinta na kyarma ta shiga ambaton "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Wayyo Allah na, wane ne? Hankalinta ya mugun tashi, tun tsurewa ya da dariya sosai tana jin sautin muryar Junaid, jikinta ya fara la'asar. "Junaid, ya aka yi ka shigo?" Sai da ma ya tsagaita da yin dariyar tukunna ya ce, "I will answer your questions tomorrow. I just need to disvirgin you right now." Wani irin tsoron shi ne ya kama ta, murya na kirma ta soma magana. "Dan Allah Junaid, kada ka yi min haka. You know I love you. Ina son farin cikinka, ka ƙara min lokaci." Tun kafin ma ta kai ƙarshen magana ya hanzarin interrupting ɗinta. "I can't, wallahi I can't. Amma matse nake Jad, ki taimaka, ki bani haɗin kai, if not zan kwata ne." Jin hakan ya sa ta yunƙurin saukowa daga saman gado don mata gudu. Kamar ma yana ganin ta ya sanya hannuwa ya damƙo gown ɗin jikinta ya janyo ta jikin shi gaba ɗaya ya rungume ta. Fashewa ta yi da wani matsananciyar kuka tana jin tana ja mishi magiya. "Ai wallahi Jad, ko kukan mutuwa zaki sai na yi abin da na yi niyya. So you wanna kill me ba? Tun yaushe ma nake binki kina jamun class A? Haƙuri na ya riga ya ƙare, it is better ma ki daina yi min magiya." Yana magana yana ƙoƙarin raba ta da kayan jikinta. Cikin shekshekar kuka ta ce, "Dan Allah Junaid, I'm sorry my Juliet." Kafin nan ta ƙara cewa wani abu ta ji saukar hannuwan shi a saman lallausan fatan bobs ɗinta. Wata iriyar kasala ce ta rufar mata lokaci guda, bakin ta ya mutu duk kake ji. Kanta ya riga ya fara ɗaukar caji. Gaba ɗaya ta tura kanshi cikin rigar jikinta tashin sense. Tun da Allah ya sa ya yi grabbing bobs ɗinta ya biya susuce ya haukace mata. Tun suna daga zaune suka koma kwance, sai su kurniya yake yi mata har ma wani gurnani gurnani yake yi. Duk ya biya takura kanshi a cikin rigar, zafin da ta fara ji ne yasa ta soma ƙoƙarin raba shi da jikinta. Ai kuwa ya fashe mata da wani kuka kamar jinjiri. Cikin shekshekar kuka ya faɗi, "You are trying to kill me ba, my Juliet, mutuwa zan yi shi." Tana kuka yana kuka, ganin ba za ta ba shi haɗin kai ba ya sa ƙarfi ya saɓule rigar jikinta tare da yin wurgi da ita. Ya tuɓe short ɗin shi ya yi throwing ɗinsa. Hawa kanta ya ta ko'ina ya kashe ta a mace. Gabaki ɗaya ta riga ta gama mutuwa yadda ko yatsanta ma ba za ta iya ɗagawa ba a yanayin yadda ya sarrafa ta. Wani irin ƙarfi ne ya zo mishi tamkar ma ba Junaid ɗin da ta sani a da ba, sai sambatu yake yi da alama ma ya fara zaucewa. Cikin shekshekar kuka take ambaton sunan shi, "My Romeo." San ma ta kasa ƙarasa magana, kuma duk in ta yi calling name ɗin shi sai ya amsa mata da "My Juliet, I am crazy about you. I'm uncontrollable, unstoppable." Ya haɗa uban gumi sai aiki yake yi, shashshekan kuka da take yi ne kawai yasa ya haɗa bakin su wuri guda ya shiga bata wasu hot kisses. Tun tana mayar mishi da martani har jikinta ya ƙara yin wani laƙwas, yanzu kan ma bata da kuzarin ma da za ta maida masa. Sam ta kasa runtsawa saboda rashin dawowar su SGR kusan ƙarfe 1 da mintuna 30 na dare. Tana tsaye a gaban glass window mai girman gaske. A ba glass ba fa, glass. Ta jikin glass ɗin nan tana kallon yadda ruwan sama ke sauka gwanin ban sha'awa, kamar ma ta faɗa cikin ruwa ta yi wanka haka take ji. Ta jima tana sha'awar hakan amma ta fi so su yi a tare da SGR sai ma ya fi daɗi.
Baby doll ce a jikin mai matuƙar jan hankali a jikinta. Pink color, shara-shara, da ƙyar ma ta wuce ass ɗinta. Da rigar da babu duk ɗaya sunansu, zallar net ne a jikin rigar. Gyaran gashin da aka yi mata ba ƙaramin kyau ya ƙara mata ba, har wani lumshe idanuwa take saboda iskar da ke kaɗawa. Ba ƙaramin daɗin yanayin take ji ba, ba kowa take gani a cikin damuwa ba face SGR. Komai nashi burge ta yake yi, miskilanci, murmushi, iya ɗaukar wankan shi, jan ajin shi, kyakkyawan suran jikin shi da komai nashi. Ta mutu ta mutu ta mato a kan shi, sai ka ce ma ba mallakinta ba. Gayen nan ya iya loving and caring. Kullum ƙara nutsar da ita yake a cikin soyayyar shi, ya riga da ya dulmuyar da ita a kogin ƙaunarsa. Ta riga da ta mato. Ya riga da ya gama da rayuwarta ta yadda ba za ta iya rayuwa ba tare da shi ba. A duk lokacin da ya shirya zai tafi headquarter, sai ta ji tamkar ta fashe masa da kuka. Da ƙyar suke rabuwa da shi da hawaye akan fuskarta. Sam ba sa gajiya da juna. Domin dai baya jin zai gaji da ita kamar yadda ma take ji ba za ta gaji da ita ba. Ai, ba za ta gaji da shi ba. Tana cikin wannan tunani fa ta fara jiyo jiniyar motocinsu. Wani irin farin ciki ne lulluɓe ta. A hanzarce ta zuge glass door ɗin. Nan take iska ta soma busowa saman fuskar gashinta. Ya dinga reto, ruwa na fallaso mata. Hakan ba ƙaramin daɗi ya yi mata ba. Duk ta ƙara ƙagara ta gan shi. Ba halin yin hakan saboda akwai tazara sosai. Slowly motocinsu suka shararo da matsananciyar gudu ta babban gate ɗin gidan suka shigo a jere. Motar SGR da motar Umar gaba da baya motocin security ne. Uku gaba, uku baya. Masu ɗauke da fusatattun sojoji. Kai kana kallon waɗannan sojojin ka san cewa wallahi tallahi ko cewa aka yi ba su yi harbi ba ma ka kalle su sun wuce anguwan kuma, to kai ma ka san cewa akwai matsala. Domin irin su ba a fito da su sai ta ɓaci, sai abubuwa sun faru, amma su ne suke raka shi. Ƙura idanuwa sai ta tana son ta leƙo shi ta hana buɗe idanuwanta da kyau. Har ma buɗe idanuwan take da kyau. Bayan ma sun yi parking ɗin motoci, a hanzarce dai security soldiers ɗin nan suka diro daga saman motocinsu suka ƙarasa tare da buɗe musu tasu. A hankali ya zura kafar shi mai sanye da army shoe, saukowa ya daga cikin motan, jikin shi sanye da kaki. Daga sama ya ɗaura military irin coat ɗin na military wadda ta kai mishi har ƙasan gwiwar shi. Kan shi ya sanya hula ta kakin su. Yayin da sumar kanshi ke ɗaure, ya sake ta ne har tsakiyar bayan shi. Fitowa Umar yayi daga cikin motar shi, shi ma yana a cikin kakinsa. Biyu daga cikin sojojin nan hannunsu na riƙe da lema, sun yi musu rumfa a saman kansu don ma kada ruwa ya jiƙa su. Sallama suka yi da Mejo da Armstrong kafin nan Umar ya riƙo hannun SGR cikin nashi kamar ma yadda suka saba a rayuwarsu. A haka suka nufi cikin gida. A bakin main falo ɗin soldiers ɗin nan suka juya. Suna shiga falo da gudun gaske Husana ta miƙe ta nufe su har tana tuntuɓe za ta faɗi. Da sauri Umar ya riƙo ta a jikin shi. Shafa curly hair ɗinta yayi. "My Husana, me kike yi ne baki bacci ba wai ko?" A shagwaɓe ta soma magana, "Kai nake jira ya Umar ɗina." Murmushi ya saki tare da kallon SGR wanda tuni yayi gaba abun shi a hanzarce yake tafiya don ma yayi missing ɗin abun nan nata over. Hannu ya saka tare da tallafo fuskar matarsa yana manna mata kiss a saman forehead ɗinta. Ta yi missing ɗin shi, shi ma kuma ya yi missing ɗinta sosai. "Husana ta, Husana ta, na yi missing ɗinki, ina fata kin ci abinci kin ƙoshi ko? Ni ban ci komai ba, kai nake jira mu ci a tare." Sarai ya san cewa ƙarya take yi mishi saboda bata da juriyar yunwa. Duk da haka ma ya ji daɗin maganarta. "It is okay, mu je to ki taya ni cire kayan jikina. In yi wanka, in na fito kawai sai mu ci abincin a tare ko?" Ɗaga mishi kai ta yi alamar eh. Riƙo hannuwanta ya yi tare da janta suka nufi part ɗinsu. Sai murna take, ya Umar ɗinta ya dawo, ya Umar ɗinta ya dawo. Lokacin da ya shigo part ɗinsu, tun a bakin door ɗin falo ya yi sallama ya soma ƙwala mata kira. "Rish, Rish, my baby." Dama jiran shigowar shi kawai take. Yana shigowa bedroom ɗin ta faɗa mishi a saman white chest ɗin shi. Wani irin sanyi ne ya ratsa zuciyar shi, a hankali ya shiga furta, "Alhamdulillah ya Allah." Ba ƙaramin daɗi yake ji ba a duk lokacin da ya dawo a gajiye daga wurin aiki sai ta faɗa mishi a jikin shi tamkar maƙoshi ne da ke bushe a yanayi na matuƙar ruwa, a yanayi na buƙatar ruwa. Wayyo Allah, tamkar maƙoshi ne da ke bushe wanda yake buƙatar ruwa kuma aka bashi. Idan har maƙoshi ya bushe, ya fi buƙatar ruwa fiye da komai. A hankali da ya sanya hannuwansa a saman sumar kanta yana shafa lallausar gashin kanta yana ta shashafawa. Kashe murya ta yi tare da cewa, "Welcome back, welcome back, my own husband.
Na gode ma Allah da ya dawo min da kai gida lafiya. I really missing you. Na yi ne a cikin duhu, amma yanzu haske ya haskaka idanuwana da zuciyata. Da daɗan kalamanta ba ƙaramin tasiri suke a kan shi ba, domin yarinyar nan kullum tamkar wanda ake ƙara mata. Kullum, kullum da daɗaɗan kalaman da take taransa da shi. Dukar da kanshi ya zuwa saitin fuskarta bayan ya ɗago da ita, irin gaisawar nan da suka saba ma junansu. Haɗe bakinsu ya wuri guda, a hankali yake kissing ɗinta yayin da idanuwansu ke kallon cikin na junansu. Tamkar su haɗe juna haka suke ji. Ya jima before ya zare bakinsa daga cikin bakinta, ɗaukar ta yi kamar ma 'yar baby, ya ƙarasa da ita gaban dressing mirror, ya juyo da front chair ɗin mirror ɗin tukunna, ya ɗaura Serish ɗin a saman kujera yadda tsayinsu zai zo ɗaya. Haka kullum suke saboda taimaka mishi wurin cire kayan shi. Wannan ma wani sabon salon soyayyar ne, sai faman sakin murmushi suke ma junansu. Ya gajiyar aiki? Ta yi magana tare da kai hannuwa ta zame coat ɗin da ke a jikin shi. Babu gajiya a tare da ni idan ma har ina tunanin ki a cikin zuciyata. Rish, ke ce ƙwarin gwiwar da nake da shi. Murmushi ta saki har ma dimple ɗinta ma ya lotsa. Yaushe za mu je honeymoon? Na baki zaɓi, ki choosing countries ɗin da kike da buƙata mu je. 'Cause your choice is mine. Wani irin daɗi take ji kamar ma me. Zame vest ɗin jikin shi ta ya rage saura army trouser ɗin shi. Saukowa ta yi daga saman kujera, ta tsuguna ƙasa, ta sanya dukkanin hannayenta tare da zare igiyoyin takalmin ƙafar shi ta cire su tare da safar, kafin nan ta miƙe ta zame belt ɗin wandon shi, daga shi sai short fari ta bari a jikin shi. Tana kammalawa ta tattara kayan da ta cire mishi ta kai su laundry. Tana dawowa ya ɗauke ta a saman kafaɗar shi ya wuce toilet da ita kamar yadda suka saba. Tun a cikin bathtub ɗin suka fara having abun. Almost more than 30 minutes suna cikin toilet ɗin suna abun can. Kafin nan ya fito ɗauke da ita a hannun shi. Suna sanye da towel, komai a tare suke yin shi. A gaban dressing mirror ya sauke ta a saman kujera. Sai da ma ya bi ta ko ina na jikinta ya shafe shi da cream ɗinsu. Ita ma ta shafe mishi jikin nashi da hand dryer suka ɗauka suka fara busar ma junansu gashi. Afterward suka bar wurin mirror ɗin suka koma can cikin ɗaki da yake yana da faɗi sosai. Wurin closet ɗinsu tankamemen gaske mai ɗauke da sliding door. Ta cikin glass ɗin kana iya hango jerin kayansu kamar ma a company. Sharp sharp suka shirya junansu cikin pajamas blue color. Yadda ka san tagwaye, hatta kayan sawarsu iri guda ne. Babu wani kaya da zai sanya matuƙar zai zauna a gida wanda ba kalansa za ta sanya ba. Ba wai kala irin ina nufin irin in wando ne dogon wando ba, a'a, no, kawai kaya ne wanda mace namiji kalan namiji kalan ta mace. Kun san cewa idan Allah ya azurta ka babu abin da ba za ka iya yi ba. Yawwa, kar ki je ki ce za ki gwada wannan abin da kin san cewa ba zai yiwu ba, kar ki je ki fara zazzare ma oga ido. Wallahi kallahi ka so min ta ka so riga sai ka so min irin nawa. To ba daidai ba ne ba fa, hannun ma ba ɗaya ba ne, yasun daban-daban. Me kake son ci in kawo maka eh? Ta yi magana tana kallon shi. Ni fa bana jin yunwa. Bubbuga kafarta ta fara yi a shagwabe ta ce, ni ban yadda ba yara Fahid, wallahi ba ka son cin abinci, kana so ka gama angry face ɗina ko? Natsuwa yayi yana kallon ta, idan ta yi shagwaba gaba ɗaya ma kashe mishi jiki take yi. Tamkar za ta yi kuka ta ci gaba da cewa, ban fa ci komai ba saboda kai, saboda na fi son mu ci a tare. Ina baka a baki kana bani nima a baki. Ta ɗan ja magana daga ƙarshe dai cikin shagwaba. Murmushi kawai da yake saki yana kallon ta. Riƙo hannuwan shi ta yi, please, please mijina na kaina. Ka faɗa min me kake so in sa a kawo mana. Idan ma kana so ni in girka maka zan shiga kicin ɗin ne. Tana magana tana wasa da yatsan hannun shi. Allah kaɗai ya san yadda yake jin ta a cikin zuciyar shi. Ta iya soyayya, ta san ta kan miji. Tun da ya kafe ta da sexy blue eyes ɗinsa bai ƙara kyafta su ba. Bubbuga ƙafafuwa ta ƙara yi tare da faɗawa saman ƙirjin shi tana ta ci gaba da yi mishi shagwaba. Cikin sanyin murya ya furta, it is okay, zan ci, zan ci. A jan zuciya ta sauke ta ɗago daga jikin shi, juyawa ta yi da sauri ta ɗauko wayarta da ke ajiye a saman filo. Call log ta shiga. Ɗaya daga cikin layin masu aikin gidan ta kira. Ta ba su umarni su kawo musu dinner a part ɗinsu. Bayan ta ajiye wayar ta ɗan juya tare da kallon su har ma yake shingida saman gado. I'm sorry, na so a ce ni na girka maka abinci da kaina kamar ma yadda na saba, don ba na son kana cin abincin masu aiki. I don't want you to cook for me. Duk wani aikin wahala ba na so kina yin shi. Ɗawainiya ma da kike yi da ni, ai ya riga ya isa, ba sai kin ƙara da wani abu ba. Duk kin bi kin shagwaɓa ni.
Ko ofis nake kamar ma zautacce haka nake yi ne ma ina murmushi. Kowa mamaki yake, wai wai Asia ne da murmushi. Amma ba su san sirrin ba. Natsuwa tai tana sauraron shi har ma ya kai ƙarshen magana. Kafin nan ta bashi amsa wayarta ta soma ringing. Kafin ta bashi amsa wayarsa ta soma ringing. Da sauri ta yi picking. Amsawa ta yi da "Okay. You can leave." Daga haka ta ajiye wayar. Moving ta yi zuwa saitin fuskar shi. "Food is ready. In kawo maka a nan koko a falo za mu ci?" Saukowa ya yi daga saman gado ya riƙo hannuwanta suka nufi falo. Dining area suka tunkara, hannunsu cikin na juna. Sai da ma suka isa sannan ta saki hannun shi suka zauna suna fuskantar juna. Ba dan ba halin ɗauki hoto ba in shiga uku a gidan nan ba, da na ɗauko muku hoto ku kalla abin mamaki, abin dariya, abin al'ajabi. Medium size table ne cike yake makil da kayan abinci, akalla ba a ƙasar ba sun kai kala 30, kala 5 ne ba. Yawa biyar. Akalla ba a ƙasar ba sun kai kala 5, na ɗan rage ai. Ta miƙa mishi cokali ta ce ɗauka. Gwanin ban sha'awa, tana bashi a baki yana bata, a haka ma suke cin abinci yayin da idanuwan su ke kallon cikin na juna. Ganin ta dakata da cin abinci ya sa shi kallon ta cikin kulawa ya ce, "Rish, lafiya?" Ƙamshin fried fish ɗin da ke a saman plate ɗin ne ya haddasa mata jin tashin zuciya. Wani irin yunkurin amai ne ya zo mata, a hanzarce ta miƙe da gudun gaske ta nufi bedroom ɗinsu. A ruɗe ya jiya ɗin ya bi bayanta, a sukwane ya faɗa ɗakin. Shigar shi ke da wuya kawai ya ga ta shige toilet. A gaban sink ta tsaya a galabaice ta shiga ƙwarara amanta, kamar komai da ta ci sai da ta zubar da shi, kamar dai haka nake gani. Ina tunanin cewa ƙashi ne ya soke ta a wuya, ina ga shi ne yasa take jin amai ɗin, ba wani abu ba. "Rish," cikin sanyin murya ya ambaci sunanta a yayin da yake shigowa toilet ɗin. Ƙarasawa ya gabanta a lokacin ta kunna tap tana kuskure bakinta. Ɗagowa ta yi cikin shishshekar kuka ta soma magana. "Ya Rafa'id, ban san me ke damuna ba. Wani irin tashin zuciya nake ta ji. Komai na ci fa sai na amayar da shi." A shagwaɓe take magana, hawaye jaga-jaga akan fuskarta, kuma kuka na gaske. Maimakon ma ta ga tashin hankali akan fuskar shi, sai ta ga yana murmushi. A ruɗe ta ce, "Ya Rafa'id, baka ji abin da na ce ba ne? Baka fahimce ni ba?" Hannu ya saka tare da janyo ta jikin shi ya hugging ɗinta yana ambaton, "Alhamdulillah ya Allah for the blessing." Tuni idanuwan shi ma suka ciko kwal. Tuni idanuwan shi sun ciko da ƙwallar farin ciki. Lamo ta a jikin shi, san ma bata fuskanci ma me yake nufi da maganarsa ba. Shafa sumar kanta yi. "Thank you, thank you Rish for everything." Ɗaukar ta yi a saman kafaɗar shi ya fito da ita cikin da ɗakin. A saman bed ya kwantar da ita. Zuba mishi idanuwa ta tana kallon shi. Gabas ya kalla yayi sujjadar shukur. Abun ya ɗaure mata kai. Ɗagowa ya yi tare da ɗaga hannayen shi sama yana addu'a cikin harshen Larabci. Zuba wa sarautar Allah idanuwa ta yi. Godiya ya yi ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya yi mata addu'a ita kanta saboda jin daɗin wannan abun farin ciki da ya same shi. Bayan ya kammala idar da addu'ar ya miƙe tsaye a hanzarce nufi hanyar fita daga ɗaki. Fashewa ta yi da matsananciyar kuka tana bubbuga kafarta a saman mattress. "Ya Rafain, ya Rafain, don't leave me, don't leave me alone. I really need you close to me." Fasa fita ya yi, ya haƙura zuwa gobe zai yi mata pregnancy test don ma ya tabbatar da cikin ne koko. Duk da ya ji a ran shi cewa Rishi ɗinsa tana ɗauke da cikin shi. Hawa saman gado ya yi tare da janyo ta jikin shi sosai ta shige mishi kamar ma za ta koma cikin cikin shi. Hannun shi ya sanya a bayanta yana shafa mata shi saboda ta yi saurin yin bacci, domin da yanzu baya da wani abun da yake so a tare da ita face ta yi bacci ta huta. "Ya Rafa'id," ta ambaci sunan shi. "Rish, menene?" "I love you so much." Zura hannuwan shi ya cikin sumar kanta. "I love you too, my own wife." Murmushi ta saki, wani irin daɗi take ji. "Ina jin sanyi." Jin hakan ya sa shi miƙewa ya sauko daga saman gado ya kunna musu room heater, wani irin ɗumi ne mai daɗi ya gauraye ɗakin. Still dai ruwan saman nan na sauka sosai. Komawa ya a saman gado ya kuma rungumo ta a jikin shi kafin ya ja lallausan bargon su ya lulluɓe su a ciki. Moving ya ci gaba da yi da hannuwan shi cikin rigarta yana shafa kirjinta. Daɗin hakan yake ji sosai. Rumtse idanuwan shi yayi sosai yana cizon lips ɗinta. Dariya sari ta saka, hannunta na cikin trouser ɗin shi. Numfashin shi sama-sama ya soma fita. "Rish, Rish, keep doing it. You are giving me fire. Keep doing it. You are giving me fire." Suna cikin ba ma junansu nishaɗi bacci awon gaba gaba ɗaya da su a ƙanƙame da junansu irin sosai ɗin nan. Sam ya kasa runtsawa, zaune yake a saman katafaren gadonsu. Ya jingine bayan shi jikin headboard ɗin.
Daga shi sai short a jikin shi. Husana na kwance gefen shi, hannunta riƙe da wayar shi, sai buga game take yi. A duk lokacin da ya kalle ta sai ya ji tamkar ba zai haƙura ba. A matse yake, yana tsananin buƙatar abun shi, amma tausayinta da yake ji ya hana hakan. Ga ta tun matsetsiya. Gani yake tamkar ma zai cutar da ita ne, domin ba abin da ta sani, ya fahimci haka. Gashi kullum ƙara kyau take yi. Ko ina na jikinta tubarakallah masha Allah, su kumburo sun cicciko kamar. Duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mun haɗu da ku a wannan littafin na gaba, wato littafi na 200 da guda biyu. First in history namu nawa ma. Yawwa, ban taɓa karanta littafin da ya wuce guda 100. Ni kan wani littafi ne ma na je 100 a guda 20 20. Do wannan littafin 200 da wani abu shine wannan farkon, sai ka auren dole 90 da wani abu na tsaya, yayin da wannan labarin muke da suna?
Kasuwanci.
Littattafan da suka yi nisa, duk da lokutan baya ana karanta littafi, an karanta awa 1, an karanta minti 40, an karanta minti 30. Yanzu wannan littafin na Abban Sojoji an karanta shi minti 25 da 7 da 3 da 2. A ƙarshe mun da karanta minti 21 da 2, 21 da 2. To duka duka dai anan wurin zamu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Abban Sojoji kenan kuke saurara daga bakin ni Sadiq Namiji One, wanda ya samu rubutu daga Boss Bature. Kada ku manta. Sai mun haɗu da ku a littafi na gaba. Wannan fa ya ɗauko gangara, bai wuce guda 7 zuwa 6 ba za mu gama labarin baki ɗaya. Insha Allah.